Wai ko shin da gaske Albani Zaria ya rasu? Wannan shine tambayoyin da mutane da dama suke yi yayin da suke kallon bidiyoyin Sheikh Albani da yake magana akan duk matsalolin da suka taso a faɗin wannan ƙasa. Sheikh Albani dai ɗaya ne daga cikin manyan malamai na Ahlus Sunna a wannan ƙasa wanda ya shahara da karantarwa ta hanyar salafiya, kuma mutum ne wanda yake kafewa akan ra'ayi da kuma gaskiya. Duk wanda yake yawan sauraron Sheikh Albani Zaria zai riƙa fahimta cewa duk sadda wasu al'amura ta suka taso wanda suka ƙici suka cinyewa a wannan ƙasa ko kuma suka rincaɓe, za ku ga cewa akan samu wasu tsofaffin karatun Sheikh Albani wanda yake da nasaba da wannan abu. A kwanan nan ma dai mutane da dama suna ta maganganu kan wani bidiyo da ya bayyana dangane da ƙarin kuɗin haraji da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin ƙaƙabawa al'umma. Kwatsam sai ga wani karatun Sheikh Albani Zaria yana karaɗe kafafen sada zumunta, a inda mutane da dama suke ta mamaki domin abubuwa da dama sun faru a baya. Sheikh Albani Zaria an fito da wasu karatukansa wanda yake ishara game da haka. Ko da dai cewa Sheikh Albani ya taɓa bayyana haka a cikin karatunsa cewa za a zo a buƙaci a dinga sanya irin waɗannan karatukan nasa, sai dai lokacin da za a sa wannan karatukan lokaci ya ƙure da ya kamata a yi aiki da abin da yake faɗa. To a cikin wannan jawabin ne dai muka haɗu da wannan bidiyo na Sheikh Albani Zaria wanda yake bayani dangane da haraji. Kobo da kobo dai magana yana magana kai ka ce yana magana da Sanata Barau Maliya ne, saboda shi ma ɗin nan Kano ne, duk da Sheikh Albani bai kama suna ba. Amma bidiyon faɗa Albani ya yi wannan maganan ya jima da za ka fahimci cewa Najeriya an daɗe da fama cikin matsala. Wannan ya sa muka yi shawarar ɗauko wannan jawabi domin ku saurari hakikanin abin da ake magana a kai. Mutane da dama sukan ce ya kamata fa a fito da Sheikh Albani Zaria, ba fa mutuwa yayi ba. To dama haka lamarin bayan Allah na gari suke, wanda kuma suke kyautata ayyukan saboda Allah. Allah baya dishi ambatan su, sannan duk abin da suka faɗa yakan dace da gaskiya da zamani. A kai sai barin baku dama ku ji wannan jawabin da Sheikh Albani Zaria.
A yau tsarin tattali na Najeriya, wani shaidani ya je fito da wani abu da ya kira VAT. Duk abin da ka siya a Najeriya sai an cire maka VAT. Duk wanda yake buga waya GSM ɗin nan, ko hello ka ce, sai an cire VAT, ko na kwabo ne. Katin GSM ko na nawa ka siya sai an cire VAT. Kuma wani Bakano ne ma ya je ya karanta ilimin tattali ya zo ya kirkiro wannan nau'in na ribar. Duk wata ƙaramar hukuma yau sai ka je ka ga ofis ɗin VAT, wannan ofis ɗin na riba ne. Dama Annabi ya ce lokaci zai zo za a kira zina ba da sunanta ba, sai a ce me? Friendship. Friendship. This is the name of adulteration ko adultery. A yanzu sunan zina kenan, a ce friendship. What is she? Sai ce she's my friend. Ai kawai ƙawata ce, we are just friend. Zina ce. Annabi ya ce ido na zina, hannu na yi, kafa na yi, ya rage farji ya gaskata ko ya karyata. Na ɗaya kenan. Na biyu ya ce za a kira alharini ba da sunan shi ba. Yau sai mutum ya sa alharini, in aka ce haramun ne sai ce a wannan gayu ne fa, ai Allah ya halatta gayu, ado ne, Allah ya ce a yi gayu ma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya za a rinka yawo tsirara amma da riguna a jika, mini skirt, mini jeans. Wannan tsirara ne ko ba tsirara ba? Amma kuma ga rabin yadi nan a kwankwasanta, ka taba ta za ta ce no, she's wearing something with her.
Bayan dai jin ɗimbin jawabai daga bakin Sheikh Albani Zaria, ba sake samun cikakken jawabi ko kuma wasu ɓangare na jawabi wanda suke da matuƙar muhimmanci daga ɓangaren fashin baki na su Bulama Bukarti, inda suka tsage gaskiya dangane da al'amarin haraji wanda da yake ci ya cinyewa a wannan ƙasa. Ana nan dai ana tafka muhawara a faɗin Najeriya baki ɗaya, yayin da mafi yawancin 'yan Najeriya suka yi tir da Allah wadai da wannan yunkuri na haraji da ake ƙoƙarin ƙaƙabawa al'umma. Duk da dai wasu mutane sun koka cewa tuni dai fa bankuna suka fara aiwatar da wannan doka, domin yanzu haka ana yawan cirewa mutane kuɗi a ɗan ƙanƙanin transfer da za su yi tsakaninsu. A cikin dai jawabin, Bulama Bukarti ya ƙara tona asirin Tinubu dangane da manufansa game da jiharsa, jihar Legas, a inda ya bayyana cewa suna ta ƙoƙari ne domin ganin an cire jihar Legas daga cikin jerin jihohi domin a maida ita wani mataki, ita ba federal ba, ita kuma ba state ba. A inda ya bayyana cewa duk wannan yunkuri ƙoƙari ne na azurta jihar Legas da kuma ƙoƙari na maida arewacin Najeriya baya.
Wannan jawabi na Bulama Bukarti ya yi matuƙar ƙayatar da al'umma saboda an feɗe gaskiya kuma an feɗe biri har wutsiya. Wannan jawabi ya kamata ya zamanto jawabin da za mu ringa yawan nanata shi kuma mu tsaya kai da fata dangane da wannan yunƙuri. Idan da za mu riƙa samun haɗin kai irin wannan, ko shakka ba za a dinga cutar da mu a wannan ƙasa ba. Ba tare da bata lokaci ba, za mu so ku saurari cikakken jawabin Bulama Bukarti da kuma 'yan fashin baƙin da suka yi dangane da wannan al'amari wanda ya ƙi ci ƙi yau a wannan ƙasa, yayin da wasu ke nema a yi magu-magu a dudduka a wuce ba tare da 'yan Najeriya sun yi la'akari da abin da zai cutar da su ba.
Edita, abu na farko ajandar jihar Lagos ce. Kuma wato su kaɗai ne dama da su da jihar Rivers suke cewa ba su yarda da tsarin ba, suke ta rigima da gwamnatin tarayya, kuma sun fara rigiman nan ne tun Tinubu yana gwamna. Attorney General ɗin yanzu na Najeriya shine lauyan jihar Lagos a lokacin, kuma kwamishinan kuɗin Najeriya, ministan kuɗin Najeriya na yanzu shine ministan kuɗin jihar Lagos a lokacin. Lokacin suna matakin jiha, Tinubu yana gwamna, ba su cimma nasarar ƙwace VAT ya zama su suke karɓa ba. Saboda haka yanzu Tinubu ya zama shugaban ƙasa, shi wannan ya zama minista, wannan sai aka bashi ministan kuɗi, wannan sai aka bashi ministan shari'a, su zo su tabbatar da abin da suka so su yi wa jihar Lagos a wancan lokacin wanda ba su yi nasara ba. Abu na biyu,
Wasu waye shugabannin kwamiti ɗin?
Na?
Kaɗan yi tsokaci akan shugabannin kwamiti ɗin.
Shi wannan Oyedele kawai na karanta, yi mana tsokaci akan wannan, edita na zero.
Da Oyedele da shugaban Federal Inland Revenue, ai Zacch Adedeji, su ne shugabannin, su ne kan gaba wurin tsara dokar gaba ɗayanta. Duk da kwamiti ne aka kafa, amma dai su biyun nan su ne sahun gaba, su ne kuma akan duk, su ne suke, su ne ƙarƙashin kashin bayan duk abin da aka fito da shi da kuma yadda ake so a aiwatar da shi. Kuma su ma an ka kalli inda suka fito da kuma irin rawar da suka taka, su sun yi daidai da abubuwan da kake magana na cewar ga Wale Edun, ga rawar da ya taka a baya, ga shi Attorney General, ga rawar da ya taka a baya, ga kuma shi Tinubu, ga da sauran jami'an da abin ya shafa.
To edita, kaga kenan ajandar Lagos ce, amma kamar yadda na fara magana, ba fa anan za a tsaya ba.
Na'am, ina za a tsaya?
Babban abin da gwamnatin jihar Lagos ta saka a gaba yanzu shine abin a bata abin da ake kira special status. Babban abin da gwamnati ko official website ɗin gwamnatin jihar Lagos kaje, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Tinubu yake so ya cimma kafin ya sauka shine a bawa Lagos special status.
Me kenan, ya yake shi, me
Shine ya zama ita ba ita bace gwamnatin tarayya, amma ta fi gwamnatin jihohin Najeriya gaba ɗaya. Za a ba su dama duk kuɗin da suka karɓa na haraji su za su kashe abinsu. Za a ba su 'yan sandan jiha, amma ba na jiha ba ne saboda special status ne da su. Za a ba su iko, wato za a ba su ikon da gwamnatin jiha ba ta da shi, amma ba su kai gwamnatin tarayya girma ba, saboda haka suna tsakiya su, special status kenan.
Su a to zalla arabu suke kenan.
Yawwa, kuma duk wanda bai san wannan ba, kawai kai googling Lagos special status ka gani. Har gwamnan da ya wuce, Sanwo Olu, har speech ma ya taɓa yi a kai tun kafin shi, kuma tun lokacin Tinubu Lagos take cewa burinta shine a granting mata abin da ake kira special status. Duk wanda bai sani ba yana neman ƙarin bayani, kawai kai googling Lagos special status ka gani. Kuma in wannan tsarin nasu ya cimma, to tsari na gaba shine za a gabatar da doka cewa Lagos ta zama special, ta zama ita tafi ƙarfin jiha a Najeriya, duk da yake bata kai gwamnatin tarayya girma ba. Kuma suna cewa wannan shine zai tabbatar musu true federalism su a matsayinsu na jihar Lagos. A ba su dama don harajin da aka karɓa a Lagos na Lagos ne, a ba su 'yan sandan jiha. Akwai wani abu na uku da suke magana, shi ma ya zama independent ne, nasu ne, sai ya zama Lagos kamar wata ƙasa ce ƙarama mai cin gashin kanta a cikin ƙasar Najeriya. Saboda haka in mutane sun ɗauka inda za a tsaya kenan, ba a nan za a tsaya ba. Za a tafi maganin special status, kuma a rubuta maganan nan a ajiye. In dai wannan maganan na haraji ya wuce, to sai an kawo dokar cewa ana so Lagos ta zama special. Muna zaune a nan. A baya, edita, mun yi maganar dubban gidaje da za a gina a Lagos da muka duba na Kano, har ministan gidaje ya zo Mutumin Katsina ne, amma ya zo yana kare abin, yana cewa wai ai Kano ma sun tambayi fili kaza kaza, wanda ba gaskiya bane. Kuma su ma muka ce su zo fashin baki, suka kasa zuwa, amma suka je wata kafar yada labarai daban suka yi magana wadda ba a caje su a gurin ba. Matsalar fashin baki, in ka zo sai mun caje ka tsaf kamar yadda muka caje duk 'yan siyasan da suka zo fashin baki lokacin da ake campaign. To kuma abin da ba sa so kenan, dan in ka zo za mu kawo ma dokar, za mu kawo ma hujjoji, mu ce ka ce kaza, to me za ka ce akan kaza?
Ba
ka ce kaza, me za ka dan mu ba ma kwan sai da zakara. Na'am.
Ce mu ba talla muke ba, ba advert ba.
Yawwa, kuma ban ba ma tsoron in ka zo so ɗaya ka ce ba za ka ƙara zuwa ba, in baka zo ba kai ne baka samu damar ka tura saƙonka gurin dubban masu sauraron fashin baki ba. Abu na uku, edita, shine mun yi magana a baya cewa maganan derivation da ake a yanzu, derivation shine helkwatan kamfani ko kuma inda aka biya kuɗi nan ake gani a matsayin derivation.
Haka.
Yasa kuma jihar Lagos a yanzu maganar da muke, kashi 56 bisa ɗarin VAT ɗin Najeriya gaba ɗaya a Lagos ake karɓan shi. Kashi 56 bisa ɗari. A watan August ɗin nan da ya wuce, jihar Lagos ta ba da VAT biliyan 244. Jihar Kano biliyan 4 kaɗai ta bayar. Jihar Rivers, wanda ita ta biyo bayan jihar Lagos, biliyan 70 ta bayar. Kuma abin da ake nufi da derivation nan na kashi 60 shine in aka tashi rabawa, to za a duba daidai abin da ya dace da wanda ya bada biliyan 2 a biliyan 244 ne a bashi. Ita jihar Kano da ta bada biliyan 4, sai a duba daidai nata a bata. Jiha irin Yobe da suka bada miliyan 500, su ma sai a gutsura musu daidai wannan. Edita, sai na zauna saboda akwai wato wani babban sarki da zai ga wasu 'yan majalisu a yau. Ba mu yi da shi zan faɗi sunan shi ba, sai na faɗi sunan shi ba, amma mun yi da shi ma cewa in ta kama shi wannan sarkin zai ma zo nan shirin fashin baki mu tattauna da shi, saboda yana ganin illar matsalar, kuma wato yana da masaniya sosai akan yadda wato dokokin kuɗi suke. Edita, ban san ko kuna jina ba.
Yes. Ina ji ne dai.
Yawwa, ina ƙoƙarin sharing screen ɗina ne saboda in nuna Yawwa, ina ƙoƙarin sharing screen ɗina ne saboda in nuna muku wani calculation da na yi, wato na wanda na tura wa shi wannan sarkin, wanda wato zai amfani da shi wajen gabatarwa 'yan majalisa.
Muna jin ka.
Kuma wato edita, abin da na buga zai baka mamaki. Ina da fatan Allah ya sa in samu in yi sharing ta nan, in ba haka ba kila ko ta waya ta zan nuna muku calculation ɗin, kuma kila ma mu saka a Facebook. Bari zan nuna muku ta wayata. Edita, sai na ɗau contribution ɗin August ɗin nan da ake magana. Sai na yi calculating jihohi kamar guda bakwai, wasu na kudu, wasu na arewa, in ga idan aka kawo sabon tsarin nan me zai sauya. A tsarin da ake kai a yanzu, edita, in muka ɗau kuɗaɗen da kowa ya samu a Lagos, a abin nan ya samu na VAT a August, wanda ita hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta buga. Idan muka ɗau wannan, sai muka ce to mu ɗauka shine zai faru a watanni 12.
Naji.
To sai na ɗauka, sai na buga yadda jimillan kuɗin zai zama idan a tsarin da muke kai yanzu aka ci gaba. Da kuma me zai zama jimillan idan aka canza tsarin aka mai da shi abin da ita gwamnatin Tinubu take nema a mayar.
Naji.
A yanzu jimillan kuɗin da Lagos take za ta samu a iya kuɗin da take bayarwa na VAT, wato biliyan 800 ne da 31. Biliyan 831 duk shekara. Edita, ka san nawa zai zama aka canza tsarin? Zai zama tiriliyan 1 da biliyan 920.
Tun da
Daga biliyan 800
ko kasafin kuɗin su da tiriliyan suke yi yanzu.
Yawwa, to edita, su idan aka aiwatar da tsarin da Tinubu ya gabatar, a VAT allocation ɗin Lagos sai ya ninka kuma ya ƙara. Ka ji lissafin. Da a yanzun haka in muka ɗau August shine kuɗin da za ta yi ta samu har wata 12, haka sauran jihohi. Za ta samu biliyan 831. Idan kuma aka canza, za ta samu tiriliyan 1 da biliyan 920.
Kusan tiriliyan 2 dai.
Yawwa, tiriliyan 2 babu biliyan 80.
Kamar ka ce malala gashin tinkiya.
Eh, a lissafi kawai za ka ce tiriliyan.
Kasan ƙarin nawa Lagos za ta samu kenan? Lagos za ta samu ƙarin tiriliyan 1 da biliyan 100.
In aka aiwatar da tsarin, nawa Kano za ta samu? A yanzu Kano ita tana samun biliyan 200 ne da 42. Lagos tana samun biliyan 800, Kano tana samun biliyan 242. Kaga ta ninka ta so kusan bakwai yanzu. So sama da huɗu, so sama da uku, kusan so huɗu. To amma idan aka aiwatar da tsarin nan, samun Kano zai faɗi da kashi 36, za ta dawo biliyan 155. Lagos za ta ninka ta ƙara, Kano kuma za ta faɗi da kashi 36, daga biliyan 242 za ta koma biliyan 155. Jihar Yobe, a yanzu haka jihar Yobe tana samun biliyan 100, afuwan, biliyan 212, biliyan 212. Idan aka aiwatar da canjin nan, jihar Yobe za ta dawo biliyan 119. Kaga wajen biliyan 100 ne zai ragu a kuɗin Yobe. Kuma mafi yawan jihohin Arewa irin Yobe za su koma. Za su samu raguwar kuɗi kimanin kashi 43 na kuɗin da suke samu na VAT. Jihar Lagos kuma za ta ninka ta ƙara, ƙarin biliyan tiriliyan 1 da biliyan 100 za ta samu. Ga jihohin nan da na yi, wato jihohi ne guda nawa ne ne? Na yi jihar Lagos ɗin, na yi Rivers, na yi Oyo, na yi FCT, na yi Delta, na yi Imo, na yi Zamfara, na yi Abia, na yi Kebbi, na yi Bauchi, na yi Kano, sannan na yi Yobe. Haka Bauchi ita ma, kaga yanzu Bauchi, ai ita Bauchi raguwar nata ma ya fita da hankali.
Tashi hankali.
Saboda
Wato jama'a da yawa Bulama, ba dokar aka kalla kan misali ni kaga na kalli dokar, ka fahimta? Amma akwai gefen da suke magana derivation din yanzu zai zama
consumption.
Yau based on consumption.
Eh, to ai dokar ba ta faɗa haka ba.
Dokar ba ta faɗa haka ba.
Faɗa haka ba, ba inda ta faɗa. Duk wanda ya ce akwai ya nuna maka sashin.
Kuma wani abu mai mahimmanci ba
Duk mutane duk a baki ne kyau kenan ake.
A baki ne, a baki ne, kuma dan an tada hankali ne suke wannan maganar. Ƙarya ce, tunda da tana nufin consumption ne da dokar sai ta rubuta haka. In kuma tana nufin consumption ne, abin da nake ma magana, editor, shine ta yaya za ka yi tracking consumption din?
Ko shi ma in ka lura da abin da Nami ya rubuta.
Dai kam da idan basira.
Eh, in ka lura da abin da Muhammad Nami ya rubuta akan dokar, ai kaga a matsayinsa na tsohon shugaban Inland Revenue, Federal Inland Revenue, kaga ai duk da ya ce wannan sauye-sauyen da ake ka suna da muhimmanci, za su taimaka, amma ya yadda cewar idan aka tafi da su a haka za su yi wa jihohin arewacin Najeriya illa da ma sauran wasu ƙananan sauran jihohi na sauran yankuna, ba fa abin nan iya arewa zai shafa ba. Don haka shi a ganinsa in za a aiwatar da wannan sauyin daga derivation zuwa consumption da ake magana da wannan sabon tsarin, ana buƙatar a amince da dokar, amma kada a aiwatar da wannan sai bayan shekara 5. Shi kaga shi abin ma da yake magana kenan, saboda wai wannan ne zai ba da damar a samar da ka'idoji da abubuwan da ake buƙata da za su iya tantance cewar a ina aka karɓi kaza, a ina aka amfani da kaza. Distribution ɗin da ake magana fa shine a dokar ta ce technology ne zai yi distributing cewar a ina ka sai Semovita ko taliya. Saboda haka in taliyar BUA ta zo Kano ko ta je Yobe ko Bauchi, a nan ne wanda ya siye ta zai sani cewar a Jifatu ko a wani wuri, yawwa, ai wannan a Kano aka siye ta ko kuma a Jigawa. Saboda haka technology ne zai nuna wannan, ba wai shugaban ɗan department ɗin abin nan revenue na BUA ba ne a Lagos za su ce gashi nan mu mun sai da taliya kaza. A can ne inda aka siye ta.
Shi ne ke magana.
Haka wanda tsohon shugaban hukumar Inland Revenue wanda ya sauka bai fi shekara 1 da sauka ba ya ce shine hukumar ba ta da ƙarfin da za ta iya yin wannan a yanzu haka.
Haka.
Kuma sannan babu tsarin bashi da technology da za a iya yin wannan a yanzu haka.
Kuma bayan haka yanzu
Sannan kuma ya ce a yanzu ma yanda ake, ko bayan an yi wannan technology, ya ce su shugaba su karɓar haraji dama yana ɗaya daga cikin ɓangarorin da ya fi kowanne cin hanci da rashawa a Najeriya. Saboda shi kansa ya yi faɗi cewar masu rubuta harajin da waye Akwai yiwuwar akwai dole sai an sa musu ido, saboda su suke sauya alƙalma da sauya ina aka karɓa, saboda in ba haka ba jihohi da suke manya ko wanda suke da ɗaurin gindi na siyasa za su ci gaba da murkushe ƙanana.
To kaga abin nan, editor, to kaga in muka yi so abin da nake so da kai, editor, duk wanda gaba ya ce ma consumption za a yi amfani da shi, ya nuna ma a dokar ina ta ce consumption za a yi amfani da shi. Sannan abu na biyu, ya nuna maka yaya za a yi tracking consumption. Saboda yanzu misali sai su ce an aka koma consumption Kano za ta samu ƙari. Ba wanda yake da data consumption a Najeriya yanzu. Yanzu mun san me Kano take samu, to me yasa za ka samu cikin gaibu? Sai an yi dokar za mu san nawa Kano za ta samu? Sai an yi dokar za duk wanda ya ce a ai na Kano zai iya karuwa ma, to ya gaya ma nawa ne consumption din Kano, sai ya ma calculation din mu gani.
Haka ne.
Ko kuma duk wanda ya ce ma a Yobe za ta samu ƙari, ba wanda ya san, ko gwamnatin tarayya ba ta san consumption din Yobe ba. To me yasa za ka je ka sa ni cikin gaibu? Yanzu ga abin da na san nake karɓa, sai ka ce mu a'a, ka haƙura da abin da kake karɓa yanzu, in aka yi dokar muka fara tracking consumption za ka samu ƙari.
Fadar dai shugaban ƙasa ta ci gaba da musa abin da ake zargi na ƙoƙarin ƙaƙaba wa 'yan Najeriya abin da zai zama musu alaƙaƙai. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce babu wani sashe na sabon ƙudurin haraji da ta gabatar ga majalisa domin samun amincewa da ya tanaji soke wasu hukumomi irin su TETFund da kuma NITDA. Haka kuma ta ce ƙudurin, kamar yadda ake ta yada maganganu, ko alama ba zai jefa yankin arewacin ƙasar cikin talauci ba. Mai magana da yawan shugaban ƙasar Bayo ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Tun bayan da jama'a suka fara muhawara akan ƙudurin na 'yan makonni da suka gabata, 'yan siyasa da sauran masu sharhi na ta ɓoye gaskiya akan ƙudurin, inda ya ce da gangan suke yaɗa ƙarerayi da kawar da jama'a daga fahimtar gaskiya akan lamarin. Ya kara da cewa yawancin maganganun da mutane suke yi kan wannan ƙuduri ba sa yin su bisa ƙa'ida da kuma kwakwaran hujja. Ya ce yayin da wasu masu sharhin suka yi ƙoƙarin haifar da saɓani tsakanin jama'a da 'yan majalisar dokoki, wasu kuma sun raba kan ƙasar ne tsakanin wani sashe da wani. Kakakin ya ce ko alama wannan ƙuduri ba zai azurta jihar Lagos ko Rivers ba, ko kuma ya jefa wasu sassan jihohi a cikin talauci. Ya ce ko alama bai nuna haka ba, kai saɓanin ma haka mutane suke yadawa. Wannan yana ɗaya daga cikin martanin fadar shugaban ƙasa dangane da wannan al'amari. Amma fa mutane da dama sun fahimci wannan al'amari a matsayin yaudara, domin haka aka bayyana a lokacin da aka kakaba wa mutane wato ainihin janye tallafin man fetur, wanda ake nuna cewa babu abin da zai faru. Daga ƙarshe dai gashi mutane sun faɗa halin haula'i. Kenan dai ya nuna cewa babu wata magana da gwamnatin tarayya za ta yi 'yan Najeriya su yarda da ita, domin sun gama cire dai yadda da aminci da gwamnatin tun lokacin da ta janye tallafin mai, ta kuma nuna cewa za ta taimaka wa al'ummar ƙasan da wannan kuɗaɗe da ta janye tallafin mai da shi. Amma zuwa yanzu babu wani abin da ake sa rai dangane da wannan gwamnati, kuma abubuwa sai ƙararen cabewa suke suna lalacewa. Kenan duk abin da ɗan Najeriya ya nuna na rashin yarda ba za a ga laifinsa ba, domin tun farko aka bayyana yaudara da kuma cin amana a kansa, wanda ya jefa mutane da yawa cikin halin kakanikayi.